قال حدثنا سعيد بن عبد الرحمن قال حدثنا عبد الله بن الوليد العدني عن سفيان الثوري وحدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن سفيان عن سهيل بن ابي صالح عن النعمان بن ابي عياش الزرقي عن ابي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يصوم عبد يوما في سبيل الله إلا باعد ذلك اليوم النار عن وجهه 70 خريفا. Yace bawa ba zai taɓa yin azumi saboda Allah ba, sai dai wannan azumin wannan yini ya nesa ta huskarsa da wutan jahannama shekaru 70. Hadha hadithun hasanun sahihun. قال حدثنا زياد بن أيوب قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا الوليد بن جميل عن القاسم أبي عبد الرحمن عن أبي أمامة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام يوما في سبيل الله جعل الله بينه وبين النار خندقا كما بين السماء والأرض. هذا حديث غريب من حديث أبي أمامة.
Bambanci. Shi bambancin su kenan.
Me bambancin su? Wannan Allah zai tsakanin mutum da wuta zai sa kariya ko rami, kaman zai sa kaman tsakanin sama da kasa. Ma'ana duk wannan 70 kharifan, 40 kharifan, kaman sama da kasa. Abinda ake nufi a nuna maka cewa muhimmancin al'amari, ba wai lalle adadin ba. Babu ma ja'a fi fadlin nafaqati fi sabilillah. Babin da ya zo na bayanin fadalan da ke ciyakin ciyarwa fi sabilillah. In aka fassara sabilillah da jihadi kadai, to wanda ka ciyar da talakawa ba fi sabilillah ba ne, wanda ka taimaka ma wanda baya da shi ba fi sabilillah ba ne, wanda to shi yasa suka ce fi sabilillah yufassaru bima huwa a'am. Mun gane ko? To ya fara da ibadan da al-ibadatu allati la tata'adda, sa'an nan ya zo da al-ibadatu allati tata'adda. Sallah, azumi, haji ibada ce tsakaninka da Ubangiji, babu wani ta'addi. Amma zakka, kyauta, alkhairi ibada ce tsakaninka da Ubangiji, amma ta ta'adda ila ghairi. Mun gane ku? Shi yasa suka ce in kai umra ko kai hajji na farilla, shekara ta zo kana son ka koma, sai suka ce in ka koma kayi nafila, in ka samu wanda bai sauke farilla ba ka bashi kace ya je yayi, yafi maka lada. لأن هذه عبادة تعدت إلى غيره وهذه عبادة قاصرة عليك، ثم بعد ذلك إنها نافلة بالنسبة لك وهي فريضة بالنسبة له، فالفريضة مقدم على النافلة، والعبادة المتعدية أفضل من العبادة القاصرة على صاحبها. ما هكذا؟ قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا حسين الجعفي عن زائدة عن الركين ابن الربيع عن أبيه عن يسير ابن عميلة عن خريم بن فاتك قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله صلى الله عليه وسلم: من أنفق نفقة في سبيل الله كتبت له 700 ضعف. وفي الباب عن أبي هريرة، هذا حديث حسن، إنما نعرفه من حديث الركين ابن الربيع. Yace wanda ya ciyar da dukiyarsa fi sabilillah za a bashi lada ila 700 dhi'f. Sai malamai suka ce wannan adadi da aka fada ba iyakacinsa kenan ba, wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un. Mun gane ko? To wannan ibada ce da take ta'addi zuwa maf'ul, zuwa wani daban. Yasa suka ce daga koma ka maimaita umra na 15 kenan ko na 20 kenan, wanda ka ɗauka ka ba makoci kai sai abincin shekara ɗaya yana ci, ko gwanda ka ɗauka ka yi kaza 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 kaza, ko gwanda ka ɗauka ka yaye ma wani talauci, gwanda ka, mun gane ko? To amma fa yana da wahala a cikin zuciya, dan shaidan na da wata matsala, duk abin da za ka yi ba shi da rabo a ciki, sai ya sa ma kasala, sai ya bata ma rai, sai ya sa ma bacin rai. Duk abin da za ka yi kuma ba ka da rabo, shi ke da rabo a ciki, sai ya ƙarfafa maka gwiwa, sai ya sa ka ji daɗi, kana kazar kazar, kana cirewa, kana bayarwa, ana fada cikin loudspeaker, shi kenan. Babu ma ja fi fadlil khidmati fi sabilillah. Babin da ya zo cikin fadalan da ke cikin hidima fi sabilillah, saboda Allah, a cikin jihadin ta da addinin Allah. قال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا زيد بن حباب قال حدثنا معاوية بن صالح عن كثير بن الحارث عن القاسم أبي عبد الرحمن عن عدي بن حاتم الطائي أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الصدقة أفضل؟ Yace manzo Allah, wace sadaka ce tafi daraja, tafi lada? Qala: khidmatu abdin fi sabilillah. Kayi ma bawa wani hidima a cikin yaƙin da addinin Allah. Ma'ana yana zuwa musuluntar da maguzawa, yana zuwa jihadi, yana zuwa ilmantar da mutane, ka ɗauki ka sai bawa ko mota ko keke ko ka bashi, yana yi mishi hidima fi sabilillah, ma'ana ka rage masa wahala. Yace shine afdalus sadaqati. Aw dhillu fustatin, ko kai ma mutane rumfa su ji inuwa, su ji sanyi, su ji daɗi fi sabilillahi. Waɗanda ke jihadin fi sabilillahi, kai musu inuwa, kai musu rumfa, kai musu masallaci, ka gina musu gida. Aw taruqatu fahlin fi sabilillahi, ko kuwa a'a, ka bashi rakumi ko sa ko doki ko mota, abin da zai hau ya je ya yi jihadin ta da addinin Allah. Jihadin nan ya zamo ya yakan kafirai ne, ko ya da ilimi ne, ko musuluntar da maguzawa ne, ko duk wani abin da zai shiga cikin fi sabilillahi zai shiga a cikin wannan matsala. وقد روي عن معاوية بن صالح هذا الحديث مرسلا، وخولف زيد في بعض إسناده. وروى الوليد بن جميل هذا الحديث عن القاسم أبي عبد الرحمن عن أبي أمامة عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا بذلك زياد بن أيوب قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا الوليد بن جميل عن القاسم أبي عبد الرحمن عن أبي أمامة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي من الله صلى الله عليه وسلم يتي: أفضل الصدقات ظل فسطاط في سبيل الله، ومنيحة خادم في سبيل الله، أو طروقة فحل في سبيل الله. Bai fassara wancan hadisin da ya gabata ya zo, ka ba wanda ke yaƙin da addinin Allah, ka ce ga bawa ka sai ka bashi je masa hidima, ko ga mota ko keke ko abar hawa, ko ga gida ko inuwa ko rumfa, duk abin da kai masa ya ji sanyi, ya ji saukin rayuwa, manzo Allah ya ce fi sabilillah ne, kana da lada. هذا حديث حسن غريب صحيح، وهو أصح عندي من حديث معاوية ابن صالح. باب ما جاء في من جهز غازيا. Babin da ya zo cikin bayanin wanda ya shirya mutum za shi yaƙin da addinin Allah, ka shirya masa 12 a bar hawa, ka silike, kayan yaki, abinci, ko menene da menene. Aka ce in kai masa haka ya je yaki, kai ma ka yi yaki, kai ma ka samu ladan yaki, kai da shi ladan ɗaya. قال حدثنا أبو زكريا يحيى ابن درست قال حدثنا أبو إسماعيل قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن أبي سلامة عن بسر بن سعيد عن زيد بن خالد الجهني عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزل الله صلى الله عليه وسلم يتي: من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا. Wanda duk ya shirya wa sojan da za shi yaƙin da addinin Allah, ka shirya masa tanadi, ka bashi abin da ya kamata, kai ma ka yi yaki, ma'ana za ka samu ladan wanda ya je yaki. Wa man khalafa ghaziyan fi ahlihi faqad gaza. Wanda ya je yaki ya bar iyalansa, sai ka zo kana kulawa da su, kana ba su abinci, kana kiyaye su, aka ce kai ma ka yi yaki, ka samu ladan yaki. Don zai sa ya samu nutsuwa, ko da ko kwana nawa zai saura a can ba zai ji damuwa ba, saboda ka ɗauki nauyin iyalansa. Haka wanda yake zuwa musulunta da maguzawa, wanda yake yaɗa ilimi, ka ɗauki nauyinsa, ka taimaka masa, ka bashi mota ya ta zuwa ƙauyuka, ka bashi kuɗin mai, ko wanda ya kawo kuɗin mai, ko wanda ya bashi gida, ko duk abin da aka yi aka sauƙaƙa masa rayuwa a cikin yaƙin da addinin Allah, ko cikin neman ilimi, ko yada ilimi, ko musulunta da maguzawa, duk wani aiki na alkhairi da ake yi saboda Allah, in ka taimaka ma waɗannan, kai ma za ka samu lada. هذا حديث حسن صحيح، وقد روي من غير هذا الوجه. قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن ابن ابي ليلى عن عطاء عن يزيد بن خالد الجهني قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من جهز غازيا في سبيل الله او خلفه في اهله فقد غزا. هذا حديث حسن.
قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا حرب بن شداد عن يحيى بن ابي كثير عن ابي سلمة عن بسر بن سعيد عن زيد بن خالد الجهني قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا. هذا حديث صحيح. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا عبد الملك ابن ابي سليمان عن عطاء عن زيد بن خالد الجهني عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. باب من اغبرت قدماه في سبيل الله. Babin da ke bayanin fadalan da ke cikin wanda kafafunsa suka ɗau kura saboda yaƙin da addinin Allah, ma'ana ya tashi ya je yaƙin jihadi, ya kai ya kawo, ya shiga nan ya fita nan, har kafafunsa suka yi kura. لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: رب أغبر أشعث أن يكون عند الله أفضل. أغبر أي so da yawa za ka ga mutum ba shi da rigan kirki, ba shi da takalmin kirki, ba shi da wata wadatar kirki, amma ya a wajen Allah ya fi wanda kake gani da wadata, wanda kake gani ya isa. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin masallaci, sai wani mutum ya zo ya shige. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man hadha? Wane ne kuma wannan?" Ya ce: "Ai wannan ba wani abin a zo a gani ba ne. Wannan waye zai yi duk ina, waye zai shaurare shi ma, waye san da shi? Wannan ya je neman aure ma, waye zai bashi?" Ai ma'ana ana nufin ba wani abu ne ma a cikin garin ko unguwa. Sai manzo Allah ce zuwa can kuma sai ga yallaɓuka, yallaɓai ya zo zai wuce ko ya sayo ta, ya yi kaza, ya yi menene da menene, an ci an koshi. Ba an haramta ci a koshi ba ne, amma ka ci halal, ka ci halal ka koshi shine daidai ko? Don an ce ayyu lahmin nabata ala suhuti fannaru aula. Da wannan ya zo yana wucewa, manzo Allah ya ce: "Wane ne kuma wannan?" Suka ce: "Ai wane ne, ai su wane kenan. Wannan duk gidan da ya doka yana son aure, ba ma a gurguje za a bashi ba, ai wane su ne. Sai manzo Allah ya ce: "La mil'ul ardi min hadha zaka khairun min." Yace irin wannan da kuke gani ya cika kasa, wancan ƙwaya ɗayan ya fi shi a wajen Allah. To shi yasa aka ce duk wanda ka gani, talaka ne, mawadaci ne, masaraki ne, mai kaza ne, kada ka rena da duk wani bawan Allah da ka gani. Muka ce abu uku mutum ya yi taka tsantsan da su. Aikin alkhairi ko man kankantarsa, Allah ya ɓoye yaddarsa a cikin ibadarsa, kamar yadda ya ɓoye fushinsa a cikin ibadarsa, kamar yadda ya ɓoye bayinsa a cikin halitta. Mun gane ko? Ina mana Allah ya ɓoye rahmarsa da karamcinsa a cikin ibada? Suka ce duk aikin da za ka yi na alkhairi, kada ka rena da shi, ko ƙaƙa yake. Aka ce wata karuwa ta shiga aljanna saboda ta tausaya ma mage. Kare, ta tausaya ma, to kaji ma kare dan me yanzu an gama da fahimta cewa kare ba shi da albarka ko ba a taba koro garken kare ba ko tare da cewa ba shi da amfani, sai can ba mai cin su ko sai biri hannun malamai shi kawarigi ya shiga hannun arna ya zama mai. Sa'an nan suka ce Allah ya ɓoye hushinsa a cikin saba masa. Ta kaka? Suka ce dakhalat imra'atun nara fi hirrin habasa. Yace wata wannan karuwa ce tana jin kishin ruwa, ta ɗebi ruwa cikin rijiya ta sha. Tana fitowa sai ta kare na jin kishin ruwa, sai ta tausaya ma wannan kare, ta ba shi ruwa. Allah ya ce: "Je ki, an gafarta miki duk abin da ke yi." Ya sa ta aljanna. Manzo Allah yake ba da wannan labari, ba ta tsuniya ba ce. Sa'an nan kuma manzo Allah ba da labari ya ce dakhalat imra'atun annara fi hirrati. Wata mace kuma ta shiga wuta saboda sababin mage. Ta kama ta, ta daure, bata bata abinci ba, bata sake ta taje ta ci abinci ba, har ta mutu da yunwa, aka saka ta wuta. Ba haka ba ne? To sa'an nan kuma manzo Allah ya ce rubba ash'atha aghbara an yakuna inda Allah khay afdal la mil'ul ard min hadha dhaka khairun min. Ba haka ba ne? قال حدثنا أبو عمار قال حدثنا الوليد بن مسلم عن يزيد بن أبي مريم قال لحقني عباية بن رفاعة ابن رافع وأنا ماش إلى الجمعة. Yace Rifa'a, Abayatu bin Rifa'a ibn Rafi'in ya hadu da ni ina tafiya zuwa masallacin Juma'a, zuwa Juma'a. Faqala, sai ce abshir, kai bishara, fa inna qudaka hadhihi fi sabilillah. Abshir, albishirinka, wannan tako da kake yi fi sabilillah. Samitu Aba Absin yaqulu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce na ji Abu Absin yana fadar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man qarrat qadamahu fi sabilillah fahuma haramun ala nar. Duk wanda kafafuwansa suka yi kura, suka ɗauko kura saboda fi sabilillahi, za shi yakinta da addinin Allah, za shi masallacin Juma'a, za shi musulunta da maguzawa, za shi karantar da ilimi, za shi neman ilimi, ilimin addini ko. Hadha hadithun hasanun sahihun gharib. Wa Abu Abs ismuhu Abdurrahman ibn Jubr ibn Jabr. وفي الباب عن أبي بكر ورجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ويزيد بن أبي مريم وهو رجل شامي روى عنه الوليد ابن مسلم ويحيى ابن حمزة وغير واحد من أهل الشام. ويزيد بن أبي مريم كوفي أبوه من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم واسمه مالك بن ربيعة. Babu ma ja'a fi fadl al-ghubar fi sabilillah. Babin da ya zo da bayanin cewa falalan da ke cikin kura.
Nan akwai ƙari.
Menene?
Ya ce wa Yazid ibn Abi Maryam sami'a min Anas bin Malik.
Wa Buraid ibn Abi Yazid ko Buraid? Wa Buraid ibn Abi Maryam sami'a min Anas bin Malik wa rawa an Buraid bin Abi Maryam Abu Ishaq al-Hamdani wa Ata ibn Sa'ib wa Yunus ibn Abi Ishaq wa Shu'ba ahadith. Ai gaji ko? Yace wane ya rawaito wurin wane, ya rawaito wurin wane, ya rawaito yansu hadisai wajen wane. Ma'ana ba takamaiman almajirinsu da ya jima da su ba ne ya rawaito hadisai, amma ya rawaito waɗansu hadisai a wajensu. Saboda kar ka je ana cewa wane yana cikin almajiran wane da wane da wane da wane, ka ce ai wannan ba almajirinsa ba ne. A'a, ba lallai sai ya zauna wajen su shekara 20 ko a'a, tun da ya je ya rawaito waɗansu hadisai ya isa a ce mishi almajirinsa. باب ما جاء في فضل الغبار في سبيل الله. قال حدثنا هناد قال حدثنا ابن المبارك عن عبد الرحمن بن عبد الله المسعودي عن محمد بن عبد الرحمن عن عيسى بن طلحة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي من الله صلى الله عليه وسلم يتي لا يلج النار رجل بكى من خشية الله حتى يعود اللبن في الضرع. Yace duk mutumin da ya yi kuka saboda tsoron Allah ba zai shiga wuta ba, kamar yadda kasancewa in aka fito da nono, madara a cikin nonon mace ba zai koma ba. Wala yajtami'u ghubarun fi sabilillahi wa dukhanu jahannam. Kuma har abada Allah ta shiga maka hanci ko kunne ko ido ko kafanka ko jikinka, aka ce wannan kura ba za su taba haɗuwa ba ita da hayakin wutan jahannama. Me ake nufi da wannan ke? Me ya hada kura da wutan jahannama? Kura ta shiga wutan jahannama ko ba ta shiga, me amfanin ta? Ma'ana wanda duk ya je yaƙin ta da addinin Allah ya samu kura jikinsa ko inansa, wannan aiki da kai da mai shi da kai, aka ce ba za ka shiga wuta ba, dan wannan hali ba zai taba haɗuwa ba da yaki da hayakin wutan jahannama. هذا حديث حسن صحيح. ومحمد بن عبد الرحمن هو مولى آل طلحة مديني. باب ما جاء من شاب شيبة في سبيل الله. Yace babin da ya zo duk wanda ya yi furfura, gashi ƙwaya ɗaya ya zama furfura a fuskanka ko kanka ko jikinka saboda ya tada addinin Allah ko jihadi, al'amarin jihadi ya dame ka har gashin ka, jikinka ya zafi, ya ɗau zafi. A ƙasar me yake sa gashi, bakin gashi ya koma ya zama fari?
Shekaru. Shekaru. Shekaru yawa.
Eh?
Akwai shekaru, akwai baiwa kuma.
Ai an tambayi manzon Allah, malaka shibta ya Rasulullahi? Qala shayyabatni hudun wa akhwat. Wahala ce ta sa manzon Allah ya furfura?
Sai ka ce wahala tana cikin abin da ke sa duk talaka ya yi furfura, talauci da wahala kenan ko? To mai kuɗi kuma ya yi furfura fa? Damuwa ko? Damuwa mai tunanin me? Yawwa, ma'ana tunane, me yake sa tunane na haifar da furfura? Ba haushe ma ce ai kansa yayi zafi, kwakwalwarsa ta yi zafi. Zafi ke kona. Ka san jikin ɗan adam yana da ɗumi ko? Ko ba shi da ɗumi? A lokacin sanyi, cikin sanyi, in ka je ka kwanta ka ɗauko bargo ka rufe jikinka, me kake son ka samu? Ɗumi. Ɗumin nan daga jikinka ke fitowa ko daga bargo? Ya za ka to in daga jikinka, me amfanin bargo?
Zai kare wannan zafin.
Yaya za ka yi kasan jikinka yana da ɗumi? Suka ce ka shimfiɗa tabarma ka gani, tabarman na da sanyi. In ka zo kana jin tsananin sanyi, ka kwanta kan tabarman, ka kawo bargo karo, in ka tashi ka taba tabarman ne, za ka ji sanyi ko ɗumi? Ɗumi. To ɗimin da ke fitowa, ɗimin cikin jikin ka ke fitowa, ba waje ke fitowa, babu wani ɗimi da zai zo waje cikin, a cikin jikin ka ne. To me amfanin rufe bargo? Suka ce ai bargon ka rufe kanka ne dan kan iska ta shigo, kar ɗimin ya fita, ya saura yana maka, yana ma menene, yana zuwa yana ɗimama ka. Saboda cikin ɗan adam akwai ɗimi ko?